Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin, kashi na 8.
Jinjina kai tai tana jin zuciyarta na sake karyewa. Sai dai bata bari hawayen sun zubo ba. Ta saka hannu ta ɗauki jakarta, shi ma ya saka hannu ya ɗauki tasa jakar. Bayan sun tura kayan su ciki suka fito. Suna tsaye su biyu, Tarik na baya yayin da Abdul ke gaba. Ina za ku je? Abdul ya tambaya yana kallon sosai don fahimtar su. Shiru suka yi kamar wasu masu tunani. Kafin Danin ta gama tsara abin da za ta ce, Amir ya ce, "Gida. Kuna da gida, me ya kaku nan?" A wannan karan Tarik ne ya magana yana kallon sosai, duk da ba a iya ganin takamaimai ya fuskar su take, saboda ƙarancin haske da aka samu a wajen yanzu ba kamar ɗazu ba. Wucewa muka zo yi, mun je unguwa shine muka yi dare. Amir ya sake faɗa. Ci gaba da kallon sa Tarik kawai yayi, sai dai bai ce komai ba. Koma ina ne kuka je, ku daina kaiwa dare haka. Kuna ganin gari yayi shiru haka babu kowa. Ga ɓata gari sun yi yawa. Yanzu gashi kuna gani, ba dan Allah ya taƙaita ba, da sai dai Allah ya tsare. Ku dinga kula. Kaiwa dare a waje ba na ƴa mace ba ne. Abdul ya faɗa. Jinjina kai kawai suka yi kamar wasu ƙadangaru. Ita dai nan ko ɗaga ido ta kasa yi, balantana ta kalle su. Sai a lokacin ta ya gyara tsayuwarsa ya kalli Abdul ya ce, "Ka ɗauke su ka kai su gida please. Na kira Nuhu yana jira na." Ya ƙare yana kallon Abdul kafin a karo na barkatai ya sake kallon Amir. Sai dai har lokacin bai sake ce masa komai ba, suka yi sallama Abdul ya wuce. Ku wuce in kai ku gida, Abdul ya faɗa yana kallon su. Ba musu suka wuce gaba kamar daga cikin gidan suka nufa. Har inda motarsa take suka ƙarasa, ya buɗe musu suka shiga kafin ya tayar da motar. Shiru kawai da da Amir suka yi jin yadda motar take tafiya kamar ba akan titi ba. Amir ya kalli gefen su don sake tabbatarwa da gaske akan titi suke tafiya ko dai a wani waje. Me yasa ba za ka bari mu ce musu ba mu da gida ba? Ka sani ko su samu mana aikin da za mu yi mu samu kuɗi mu koma ƙauyen mu? Ganin ta faɗa ƙasa-ƙasa tana kallon Amir. A'a. Wace unguwa ce? Abdul ya katse wa Amir maganar da ya fara. Sai kuma idanunsa ya tsalli-tsalli suka kalli juna cikin rashin sanin abin yi. Akan titin nan ne ai. Danin ta yi kundin bala faɗin haka a cikinta a matuƙar sanyaye. Ci gaba da direban ɗin yayi har zuwa lokacin da Danin ta sake yin ƙarfin halin faɗin. Ya isa haka nan ne. Ta faɗa ƙirjinta na wani irin bugawa. Sauka ya daga kan titin kafin ya ce, "Bari na ƙarasar da ku." Ya faɗa yana shiga cikin layin da ta nuna masa. Daga ita har Amir sai da cikinsa ya ɗori ruwa. Amma haka kawai suka yi shiru suka ci gaba da rarraba idanu kamar shege a rabon gado. Ya isa haka, mun gode. Danin ta faɗa cikin sanyin muryar nan tata da ta sake yin sanyi matuƙa. Jinjina kai yayi yana tsaye da motar suka sauka bayan sun masa godiya sosai. Babu komai, ya faɗa yana murmushi. Allah ya saka da alkhairi. Danin ta sake faɗa a karo na barkatai. A wannan karan murmushi kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Ya bi su da kallo lokacin da suka shige wani waje da ke nuni da gidan da suka nufa suke ƙoƙarin shiga. Sai a lokacin ya tayar da motarsa ya bar wajen. A jiya zuciya Amir ya sauke kafin ya ce, "Addanin?" Na'am, ta faɗa tana kallon sa. Allah ya taimake mu, amma yanzu ya za mu yi? Ya tambaya a dame. Kallon inda suka ta yi na tsawon sakanni kafin ta ce, "Kawai mu zauna a nan zuwa gobe sai mu nemi aikin da za mu yi mu samu kuɗin komawa gida. Ni ba na son garin nan kwata-kwata ma, ni bai yi min ba, ba na son shi." Danin ta ƙarasa magana tana lumshe kyawawan idanuwanta. Kallon jan fuskarta da ko ina na jikinta ya yi jajir Amir ya kana ya ce, "Ni ma haka ba na so, ina son mu koma ƙauyenmu kafin ina ta dawo, na wata ina son na ganta." Bar san lokacin da murmushi ya ƙwace mata ba, ta nemi waje ta tsugunna tana tunanin ta ina za su fara. Cikin ikon Allah tunda suka zauna a wajen babu wanda ya fito daga cikin gidan da suke zaune a ƙofarsa ko kuma wani ya zo wucewa. Musamman da yake gidan ba waje yake sosai ba. An yi musu 'yan dabaru wajen kare shi. Hakan ne yasa suka zauna a nutse, sai dai fa bacci babu shi babu alamarsa. Suna nan zaune a aka kira sallah asuba. Amir ne ya samo musu famfo suka je suka yi alwala suka dawo suka yi sallah kafin suka ci gaba da zama. Lokacin da gari ya da buɗewa sosai, Danin ta shiga buɗe idanunta tana kallon irin gidajen da ke zagaye da su. Gidaje ne waɗanda ba taɓa tunanin akwai su a gaske ba, gidaje ne maka maka haɗaɗɗu na gani na faɗa waɗanda ba taɓa ganin irinsu ba. Kin ga wancan adda, Amir ya faɗa yana nuna mata wani gida da shi ma ya gaji da haɗuwa. Kuma gida ne da gaske ko? Ta tambayi Amir a sakarce. Sai da ya juya ya kalli bayan su kafin ya ce, "To mu gwada buga wannan mana sai mu tabbatar." Riƙo hannunsa dai da sauri tana girgiza kai. A'a, babu ruwana wallahi. Ba sai mu ci aiki muke nema ba, idan za su ba mu kin ga ai sai mu samu kuɗin mota. Ya ƙare magana yana murmushi. Shiru da nan ta yi kamar mai tunanin wani abu kafin da sake ɗaga kai ta kalli gida. A sanye ta kalli Amir ta jinjina kanta ta ce, "To mu gwada ko?" Ta sake tambayar sa sai ya jinjina kai yana murmushi. Kin ga idan ba su ɗauke mu ba ai dai mun ga gidan nasu mu masu wayo. Ya ƙare yana dariya, ita ma ƴar ƙaramar dariya ta yi tana sake kallon gidan a karo na biyu.
Sai da gari ya sake yin nisa sannan da ta amince da Amir ya je ya ƙwanƙwasa ƙofar gida. Shi ko tsoro ma baya ji, ita ya fita da faɗuwar gaba. Shiru babu alamar za a buɗe, ya juya kalli da kafin ya ce komai ta ce a hankali, "Ko dai ba gida ba ne?" "A'a fa gida ne kam," ya bata amsa cike da tabbatarwa kamar ya sani da gaske. Bai jira an sake cewa komai ba, ya juya ya ci gaba da ƙwanƙwasawa. Babu daɗewa suka ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Kallon juna suka yi shi da ita, Amir ya yi murmushi kawai ba tare da sun ce komai ba, suka mai da duban su kan wadda ta zo buɗe musu ƙofar. Tun daga sama har ƙasa take kallon su kamar ta ga baƙin halitta. Tana sanye cikin wata doguwar riga da bata kai ƙasa ba. Hannun ta ɗora akan gate ɗin tana duban su ta ce, "Lafiya?" Ta faɗa kai tsaye tana jifan su da wani irin kallo. Kallon juna da da Amir suka yi kafin Danin ta buɗe baki a natse ta ce, "Aiki muka zo nema, ko kuna da buƙata?" Har za ta buɗe baki ta ce ba sa buƙata, sai kuma ta yi shiru ta sake kallon Danin a karo na barkatai kafin ta ce, "Ku shigo." Ta yi magana tana ba su hanya, babu musu suka sanya ƙafafunsa zuwa ciki, gaba da idanuwansu akan cikin gida. Suna kallon irin zubin da aka yi masa tamkar ba a duniyar mutum yake ba. Gaba matar ta yayin da suka ci gaba da bin bayanta. "Ka sanarwa da anti ta yi baƙi," ta faɗa lokacin da suke dab da wuce wanda ke zaune akan kujera yana danna waya. "Anti yi baƙi," wani gabjejen mutum da muryarsa ta fi kama da ta 'yar budurwa ya faɗa yana kallon matar da ke zaune akan kujera. Tana sanye cikin wata doguwar rigar material, aƙalla ta ba shekaru 50 baya. Fuskar nan ta yi ɗau, ta yi jajir da farin bature. Sai dai wani sashe na fuskarta duk ya yi baƙi, musamman ma daga gefen idanunta. Kanta ɗauke da ɗauri ture ka gatsiya, ta baza uban ƙananan kitso da suka zuwa har gadon bayanta. Kujerun da ke gefenta kuwa wasu manyan alhazai ne su biyu da ke sanye cikin shadda ɗinkin babbar riga. Kowanne da ka gan shi ka san kuɗi ya zauna masa babu wai. "A shigar min da su ɗaki, ka dai san ina tattaunawa ne mai muhimmanci. Zan ƙara so daga zarar na gama." Ta ƙare maganar tana wani karairaya kamar wata 'yar yarinya 'yar shekara 20. Kallon juna da da Amir suka yi lokacin da suke ƙoƙarin zama a ƙasan kujerar ɗakin da aka shigar da su. Babu wanda ya ce da su ko ufa, haka aka fice aka bar su kaɗai. A karo na barkatai suka sake kallon junansu kafin Amir ya ce, "Adda, karfa mu je gidan in yankan kai ne." Ya faɗa yana sakin jakar hannunsa, idanunsa sun yi tsilli-tsilli. Wani yawo ne da ya tsaya wa Danin a maƙogwaro ta haɗiye, tana sake ban ɗakin da kallo ta ce a sanye, "To, mu jira dai mu gani," ta faɗa tana gyara zamanta. Cikin ranta tana fatan Allah ya sa ba gidan 'yan yankan kansu ka kawo kansu ba. Bayan wajen minti 30 suna zaune cikin ɗakin, amma shiru babu wanda ya leƙo. Zuwa lokacin sun fara ruɗewa. "Ni dai wallahi ki tashi mu tafi." Amir ya faɗa yana girgiza kai. Ita ma ɓangarenta hakan take ta sakawa a ranta, su tashi kawai su fice daga gida, dan da alama ma waɗanda suka kawo su sun manta da rayuwarsu. Tun gashi tunda suka tafi ba su sake bi ta kansu ba. Kafin wani a cikinsa ya sake cewa komai, sai ga motsi an shigo ɗakin. A tare suka ɗaga ido suka kalli matar ta shigo. Wannan mata ce dai ta ɗazun da ke zaune da wasu maza. Ta yi shigar ɗazun dai da alama ta gama da waɗannan ɗin ne ta taho nan. Tunda ta shigo idanunta ke kansu har ta ƙarasa ta nemi waje ta zauna tana ci gaba da wansu da kallo. "Ina wuni?" Suka haɗa baki wajen faɗar hakan. Sai da ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Lafiya, ku ne baƙin nawa?" Ta faɗa tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta sake ganin gaba ɗaya yanayin da zubin halittarta da komai na jikinta. Jinjina kai suka yi kafin da ɗin ta ce cikin siririyar muryarta, "Eh, kuka ce aiki kuke nema?" Ta ƙare tana jin wani irin murmushi na taho mata. "Eh," Danin ta sake amsawa a wannan karan ma. Jinjina kai anti ta shiga yi kana ta ce, "To kun samu." Cikin wani irin farin ciki suka ɗaga kai suna kallon ta, ta sake jinjina kai sannan ta ce, "Ƙwarai kuwa, abin da nake buƙata kawai sirri. Ina son sirri da kuma haɗin kai. Ba na son taurin kai ko kaɗan. Yin sa kan sa na kori mutum na har abada. Idan dai har kun amince shikenan, maganar kuɗi kuma za ku iya samun sa duk da kwai aiki. Ki aikin ki yafi yawa, saboda haka da ke zan fara." Ba tare da kawo komai ba akan zancen da ni ta ce, "Insha Allah ba za ki kuka da mu ba." "Haka nake so," anti ta faɗa kafin ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Shanawa, zo ka shiga min da yarinyar nan ciki." Shiru ne wanzu a wajen. Zuwa can wani mutum na zai shigo ɗakin, cikin muryarsa ta mata ya ce, "Anti gani, ina yarinyar?" Ya faɗa yana jefa idanuwansa da ke wani irin fari da su a cikin ɗakin. "Tashi ki bi shi, zai kai ki inda zaki wanka ki shirya." Kallon Amir ta yi, shi ma ita yake kallo kafin ta mai da dubanta kan anti Askwana ta ce, "Wannan ƙanina ne fa," ta faɗa tana nuna shi. "Kar ki damu, zai zauna a ɓangaren maza ne, ki je ki wanka ki shirya ki dai. Shi ma zai je gyara jikinsa." Jin abin da ta faɗa ya sanya ta ji daɗi, ta miƙe tana ɗaukar jakarta. Sauri anti ta ce, "A'a, je ta, akwai kuma na buƙata a ciki." Ba musu ta ajiye ta kalli Amir ta ce, Bari na je, ka je ka shirya kai ma ka ji, sai mu fara aikin da wuri, kaga gidan yana da girma. Ta faɗa ƙasa ƙasa. Ni na kai Amir yayi da ni ta bayan mutumin nan. Tafiya suka so yi, suna tafiya na ta karairayensa, shi a lalle wai dole mace. Ita dai sai ta a bakinta take yi saboda haushi da yake bata. A haka haska ƙara sabon ɗaki. Tsayawa ya a wajen ya dakata ya yi knocking. Zuwa can aka zo aka buɗe. Wata dattijuwar mata ce da akalla za ta shekaru 40 ko da wani abu ma. Tana sanye cikin riga da zani da ɗan kwali irin na daɗin nan. To ke ga ba uwa nan kin samu. Na san anti ta miki bayani. Jinjina kai matar ta yi kafin ta kalli zanin ta ce, "Shigo." Hakanan kawai sai ta ji ƙirjinta ya buga har sai da ta soma kiran sunan Allah kafin ta fara takawa. Ta saka kafa ta cikin ɗakin, daga haka shanawa ya juya. Yayin da matar ta rufe ƙofar bayan da ta shige ciki. Kallon ta matar ta shiga yi kamar ta ga wata sabuwar halitta sosai, ta yaba da kyawun Dalil matuƙa. Domin kuwa idan banda kayan jikinta, a kallon farko idan ka fuskarta za ka iya kiranta da 'yar Indiya saboda tsananin kyau da Allah ya bata irin mai ɗaukar hankalin nan. Babu wani abu da ya fi tashin kai akan fuskarta irin cat eyes ɗinta masu wani irin shape na musamman. "Mu je ciki, ban ɗakin na ciki," ta faɗa tana nuna da nan ciki, kallon inda ta nuna ɗin ta yi kafin ta ce, "To." Sai maganar a sanye sai da matar ta ƙarasa ta haɗa da komai da za ta buƙata na wanka ta fito. Da ta ƙarasa ciki tana kallon irin tsarin da aka yi wa banɗakin kamar ba banɗaki ba. Don sau dubu ya fi ɗakin da suke kwana a ƙauyensu. Jinjina kai ta yi tana ƙarasawa ciki. Ta fi minti nawa tana tunanin inda za ta fara kafin zuwa can ta yi ƙarfin halin soma wankan a sanyaye. Ta ɗauki wajen minti 30 kafin ta soma ƙoƙarin fitowa. Ta yi mugun jin daɗin jikinta har wani sanyayyen murmushi ne yake tashi daga kyakkyawar fuskarta ta fito. "Je in wanke miki kai," matar ta faɗa tana kallon ta. Ita ma kallon da ta yi kafin ta juya a hankali ta koma cikin banɗakin. Haka nan tana ji tana gani matar nan ta shiga wanke mata kanta, gashin nan nata da ya fi kama da wanda ya jiƙu da haɗaɗɗun mayuka. Yadda yake kwance a miƙe sai ka ɗauka wani shahararren gyara take masa na fitar hankali. Hakan ne yasa basu daɗe ba ta wanke mata kan da ruwa suka fito. Ita taimaka mata ta gyara mata kan tsaf, ta tafke mata shi da wani ribon. Ya kuwa zo har gadon bayanta ta yi kyau. Tana gamawa kuwa da ta ɗauki ɗan kwalin da ta cire ta lulluɓe kanta. Dan ta riga ta saba idan har ba a gaban Innas ko kuma Amir ba ne ba ta iya buɗe kanta. Sai gashi wata ce daban ma ta wanke mata kanta. "Kar ki mai da wannan kayan, ki bari yanzu a kawo miki wasu," mata ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa. Minta da kallo da rin ta yi ba dan ba dan ba da sai ta ce matan nan ta fiye iya yi. To yan dai babba ce. Ta gyara zama tana cuno bakinta, fuskar nan a haɗe. Ta kai wajen mintuna 10 tana juya wayar a hannunta, ta rasa ta ina za ta fara. Namba Abdul ta daɗe cikin wayarta, ji take kamar ta kira su gaisa, wurin ta samu sassaucin abin take ji a cikin zuciyarta. Sai dai sai ta kai hannu za ta kira sai ta fasa. Ba ta so ta yi wani abu ba tare da sanin yaya Tarik ba. "Sultana!" Da jiyo muryar mami na ambata daga gefenta. Da sauri ta ɗaga kai ta kalli mama. Don kwata-kwata bata ji zuwanta wajen ba, tsayawa ta tana kallon ta na tsawon sakanni kafin ta gyara tsayuwarta. "Ba ni ki na gani," mami ta faɗa cikin tsare gida tana kallon Sultana. Jikin Sultana a matuƙar sanye ta miƙa wa maman wayar, idanunta akan fuskarta. Da ya lokacin da wayar maman ta shiga ruri ta kalli mai kiran nata kafin ta mai da dubanta akan Sultana ta ce, "Kar na ji kar na gani Sultana," ta faɗa tana miƙa mata wayar. Jinjina kai dai da sauri tana saka hannu ta karɓi wayar. Mami ta cikin ɗaki tana amsa wayar yayin da Sultana ta bi ta da kallo. Ita gaba ɗaya ta kasa fahimtar maman a kwana biyun nan. Gaba ɗaya ta kasa gane dalilin da ya sa ta saka mata idanu kwanakin nan. Bayan hakan ba ɗabi'a ta bace a baya. Ya ta riga kowa saka wa rayuwarsu ido ita da 'yar uwarta. Sai dai gashi kwanaki kaɗan gaba ɗaya mami ta ta sauya. Ta tsoro da wasu nau'o'i na takura waɗanda kwata-kwata ba ta saba da shi ba. Ta sake runguma wayar cikin tafin hannunta tana rasa ta inda za ta fara. Gaba ɗaya zuciyar ta dame ta, ta rasa yadda za ta yi, ko isasshen bacci ba ta iya samu a kwana biyun nan. "Ya Tarik, don Allah ina so mu yi wata magana." Shine saƙon da ya gani a saman wayarsa bayan da ya kunna ta. Cikin mamaki ya ɗan ƙanƙantar da kyawawan ƙwayar idanuwansa yana kallon namba da ta turo saƙon. Maimaita saƙon ya sake yi kafin kai tsaye ya danna kiran lambar Sultana yana miƙewa tsaye. Ya riga ya san in dai har irin haka ta faru to tabbas wani babban abu ne. Kwata-kwata ba shi da wasa akan duk wani abu da ya shafi ƙannensa. Sanin hakan ne ma ya sa ko da wani abu ne ya faru shi suke fara samu da maganar. Ko da wata matsala ce ma shi suke sanarwa. Shi kuwa ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya magance musu ita da taimakon Ubangiji. Tunda kuma ga Sultana bata kira shi ba kai tsaye ko kuma su yi magana baki da baki, ya tabbatar akwai wani abu. "Sultana," ya ambata lokacin da ya fara takawa kamar mai shirin fita daga ofis ɗin. "Na'am, ya Tarik," ta faɗa a sanyaye. "Baki da lafiya ne?" Ya tambaya a nutse kamar wanda baya son a ji abin da yake faɗa. Girgiza kai tai kamar tana gabansa kafin ta ce, "A'a, lafiya ta ƙalau."
Oke, kina gida? Eh, ina nan, ta bashi amsa tana tashi zaune daga kwancen da take. To mu haɗa falon Dadaji, ya faɗa. Sanin da ya taji shi ne ya sa kafin ta ga amsawa ya tura waya cikin aljihunsa ba tare da ya kashe ba ya fice daga ofis ɗin. A ɗaya ɓangaren kuwa tana zaune bayan wajen minti 10 sai ga matar ta dawo hannunta ɗauke da wasu kaya a cikin leda. Ta ƙarasa inda ta bar da tana ta kalle kallon tsarin da aka yi wa ɗakin ta ajiye kayan kafin ta ce, "Gashi na ki saka, zan jira ki a falo, kar ki daɗe." Tom, ta faɗa a ranta tana tunanin irin wannan iyayen. Dan kawai za su yi masa aikin wanke-wanke da shara har sai sun yi wanka har da wani wanke kai. Ita ba san haka 'yan birnin suke da fili ba. Matar ba ta sake cewa komai ba ta fice daga ɗakin. Da nan ta bi ledar da kallo kamar ba za ta taɓa ba. Sai kuma ta janyo ta ta shiga fidda kayan da ke ciki. Riga ta so magani ta ɗaga tana kalla. Rigar ta fi kama da irin ta arnan nan domin kuwa idan mutum ya saka wuyansa duk a waje yake. Don kuwa rabin ƙirjinsa ma kan iya fitowa. Ta jinjina kai tana ci gaba da kallon rigar. Cap, wace ‘yar iska? Wallahi ba zan saka ba. Ta faɗa tana hararar kaya. Abin da ta ji ya faɗo daga cikin rigar shine ya sanya ta kai idanunta ƙasa. Ta ajiye rigar hannunta tana kai hannu don ta ɗauki abin da ya faɗi ɗin. Da mamaki take kallon abin ta gani ya faɗo a hannunta. Idan dai har idanuwanta ba su yi ƙarya ba, wannan sharbale ce take gani. Daga hannu ta toshe bakinta cike da mamaki. Ita duk sai ta ji kunya ma ta kama ta. Duk da tana ƙauyen su ina ta siya mata habbas, amma ai bata kai ta sanya sharbale ba. Dududu ma nawa take, ina ƙudan yake balle romansa. Jefa ta akan gadon gefen ta tai kafin a fili ta ce, "Babba da ita amma tana wani iskanci." Ta ƙare magana tana harara kamar idanuwanta za su faɗo. Ta kai wajen mintuna 10 zaune a gadon tana saƙe-saƙe tana kuma ci gaba da kallon cikin ɗakin. Sai ta ji an taɓa ƙofar ɗakin, da sauri ta ɗago idanuwanta ta kalli mai shigowa. Matar ɗazun ce dai na ta shigo take kallonta har ta ƙaraso. Da mamaki shimfiɗa akan fuskarta ta ce, "Me yake jira har yanzu baki shirya ba?" Ta tambaya tana saka idanuwanta akan kayan da ta bata, ita ma da naɗin kayan ta kalla kafin ta maida duban ta kan matar bayan ta girgiza kai ta ce, "Ba zan iya saka ba." Sake kallon kayan matar ta yi kana ta sake maida duban ta kan Danin ta ce, "Ba su yi miki bayanin abin da kika zo yi cikin gidan nan ba ne?" Ta tambaya a mamakance. Ba don ta fahimci abin da matar ke nufi ba ta girgiza kai. Matar ta shiga jinjina kai na tsawon sakanni kafin ta juya ta fice daga ɗakin. Da nan ta bi ta da kallo tana mamakin wani irin gida ne wannan suka kawo kansu. Ko kuma dama haka 'yan birnin suke, haka suke saka kaya waɗanda marbarsu da babu duk ɗaya? Ita dai ba zuwa ta taɓa yi ba, barantana da san haka ɗin ne ko ba haka ba. Tana nan zaune bayan shuɗewar wasu mintuna, haka nan ita dai ta kasa samun sukuni da zama. Banda bugun zuciyarta da ya ɗan yi sanyi yanzu da take ji, sai kuma yadda kusan rabin hankalinta yana kan ɗan uwanta. Daga dogayen lashes ɗin da ta yi ta kalli ƙofar jin an turo. Maimakon ɗazu yanzu biyu suka shigo da anti. Kallanta antin take yi tun daga sama har ƙasa, wato da yadda ake so yarinyar mata kai. Ta riga ta san tabbas yau kuɗin da za ta samu a kanta suna da yawa. Kyau Allah ya bawa yarinyar gashi tamkar 'yar Indiya. Duk da yadda take babu wayewa, amma hakan bai hana kana mata kallo ɗaya kaga tsantsar tsagwaron kyawun da Allah ya bata ba. Duk da ƙananan shekarunta hakan bai hana fitowar dirinta ba. Ta tunani take yi idan ta fi haka girma to ya za a ganta. Murmushi ne ya saba cewa matar akan fuska lokacin ta ƙara sadar da Danin. Gabanta ne ya faɗi, ta limshe kyawawan fararen idanuwanta da babu kwalli a cikinsu. "Ba waɗannan kayan maza ki saka, ana jiran mu." Anti ta faɗa tana watsa mata wani sanyayyen murmushi. Ba ta san lokacin da ajiyar zuciya ta ƙwace mata ba, ta saka hannu ta karɓi kayan ba tare ta ce komai ba ta shiga duba su. Kayan irin na masu mutunci, riga da siket, sai a lokacin sai ta ji hankalinta ya kwanta. Wato kenan wannan tafi matar ta hankali. Tana haka a cikin zuciyarta a fili kuwa sai ta ce, "To." Daga haka ta juya ban ɗaki don sakawa. Har matar nan na ƙoƙarin dakatar da ita, anti dai azamar dakatar da ita ta ce, "Rabu da ita, bi ta a hankali, yarinya ce." Jinjina kai matar tai ba tare ta ce komai ba. "Ki kawo min ita falon ƙasa, ina jiran ku yanzu," in ji anti. "Insha Allah ranki ya daɗe," ta amsa da haka cike da girmamawa. Daga haka anti ta fice daga ɗakin.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.